Shirin Siyasa Rigar 'Yanci na wannan sati ya anshi bakuncin wani dattijon matashi kuma ɗan siyasa, ɗan gwagwarmaya, wanda kwana-kwanan nan ne mai girma gwamna, His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, ya ba shi sarautar wato sarkin waƙar Dr. Dauda Lawal Dare. Za mu so, Honorable, ka gabatar da kanka domin masu kallonmu da sauraronmu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Sanusi Aliyu Gadanga Gusau, wanda aka fi sani da sarkin waƙa mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal, gamjin garin Gusau.
To, shirin Siyasa Rigar 'Yanci na wannan sati, dama kamar yadda masu kallonmu da sauraronmu kuka sani, duk sati muna ƙoƙari mu kawo maku shirin Siyasa Rigar 'Yanci domin karɓar baƙi 'yan siyasa daga mabambantan jam'iyyu a faɗin jihar Zamfara da ma faɗin Najeriya baki ɗaya. Wannan sati insha Allah za mu tattauna da Honorable Gadanga domin fashin baƙin al'amuran siyasa na jihar Zamfara. Honorable, gashi kwanan nan mai daraja gwamna ya maka wannan sarauta. To za mu so mu ji yaya ka ji da mai girma gwamna ya ayyana ka a matsayin sarkin waƙa shi, bayan cewa al'umma, ko in ce mutane, akwai mawaƙa da yawa wayanda kuma suke yi mai waƙa, amma ya zaɓo ka ci.
Gaskiya ne. To alhamdulillahi, gaskiya lokacin da mai daraja gwamna ya karɓi bakuncin mu a farar gwamnatinsa, ya gaito mu cewa mu zo mu wa juna murna. Duk lokacin da ya ci zaɓe ba mu haɗu ga mu gashi ba muka taya juna murna. To daidai wannan lokacin ne da muka zo, an kai abubuwa sun ka burge shi. To nan ne kwatsam sai na ji mataimakin gwamna ya ce akwai muhimmin sako daga mai daraja gwamna. Nan ne mataimakin gwamna ya bayyana ni a matsayin gwamna ya aminta da ni a matsayin sarkin waƙa shi. Wallahi ko ni ban sani ba, kuma ban san za a yi ba, kuma duk wanda a wurin bai san za a yi ba, a wurin kawai aka bayyana. To kuma na miƙe tsaye, na yi jawabi, na gode ma Allah, kuma na yi godiya ga mai daraja gwamna da irin wannan karama da yamman. To Allah ya saka mashi da alheri, kuma ina godiya da mutane daban-daban da suke ta fatan alheri a kaina a koda yaushe. Alhamdulillah.
To Honorable, gashi kwanan nan kuma ko sati ba a yi ba muka ga fastoci ta ko'ina sama da ƙasa daga wato 'yan uwa masoya masu fatan alheri cewa ka hito takarar kansila na Mayana. To da ka ga wa'annan fastocin, me ya ja hankalinka, Honorable?
To gaskiya ni ma wallahi kusan yadda ka ga su ga media haka na gansu ana ta wannan posting na cewa ina neman takarar Mayana kansila kaza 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 kaza. To kuma sai mutane ta kira na suna irin zuga ni irin in aminta da wannan kiran da mutane ke yi mana, tunda ba ni na sa kaina ba kuma ba ni ce in hito ba da sauransu. To sai dai na zaɓi cewa abin da ya zama alheri, Allah Ubangiji ka zaɓan muna. Duk da ka san ni mawaƙi ne, irin wannan harka ba irin, amma dai saboda kiraye-kirayen da mutane ke ta yi da fata alherin da suke yi, sai na ga cewa abu ne mai kyau.
To gashi Su masoya da 'yan uwa sun yi posta kuma sun ga cancanta cewa ka hito ka nemi wannan kujerar.
da sauransu.
Shin kana kan shawara ne ko ka karɓa ma mutane?
Eh to idan lokaci yayi abun zai nuna insha Allah.
To na gani. To gashi Honorable, da kai aka yi gwagwarmaya.
Gaskiya ne.
Kuma mai daraja gwamna kusan duk inda ya je kamfen tare da kai aka ji, gaban ka mai daraja gwamna yake yin alƙawulla alƙawulla har Allah ya sa ya ci zaɓe. To daga cikin muradun shi guda shida in nan da ya ayyana wurin takara tai, wurin kamfen kenan, akwai tsaro, akwai lafiya, akwai. To ina so ka kallon muna wato ludayin wannan gwamnatin taku. Shin kana ganin alƙawullan da mai daraja gwamna ya yi abun yana ana yi koko ba a yi?
Alhamdulillah, ai ita wannan gwamnati abubuwan ta buɗe suke. Daga hawan mai daraja gwamna kowa ga irin matsalar ruwan garin Gusau, irin yadda take addaban mutane. Ko yaushe da 'ya'yanmu na mutuwa a rafi idan an je ɗiban ruwa, kwale-kwale na haɗuwa da su. Amma cikin ya Ubangiji daga hawan shi ko wata 2 bai ba wannan matsalar, ya naɗa kwamiti na matsalar ruwan garin Gusau, kuma an ka shawo kanta cikin watanni 2 zuwa 3. Yanzu garin Gusau ba wata matsalar ruwa insha Allah. Bangaren kuma noma, Kusan ku shaida ne, wata local government ba inda ba mu je da mai daraja gwamna ba yana kaddamar da takin zamani da kayan noman rani, ana ba manoma kyauta, ba bashi ba, domin su yi noma su samu abin da suka ci, tare da kuma sharaɗin banda sayarwa, kuma ba bambancin siyasa ko wani a aƙida. Duk abin da mutum ka yi, in dai ya samu wannan tallafi, an bashi in Allah ci da shi. To kuma ɓangaren tsaro kuma kana ganin mai daraja gwamna irin yadda ya yi haɓasa wajen ƙaddamar da askarawa ga abubuwa nan, alhamdulillah, kowa sani, sai dai irin abubuwan da irin 'yan adawa da yake ta soki burtsu da kwalle-kwallen da suke yi. To duk da haka nan dai Allah Ubangiji yana kan ba mu nasara, muna samun dan su burin su a yi sulhu. Mai daraja gwamna kuma ba zai yi sulhu ba, kamar yadda ya sha alwashin ba zai yi sulhu ba. Kuma duk abin da zai yi, kana ji yana sa Allah gaban shi, kuma Allah ne Allah da zai riƙa mashi. Da izinin Ubangiji za a dakale duk waɗannan hare-haren ba da jimawa ba.
To gashi mai girma gwamna ya yi alkawalin cewa zai biya 'yan fansho gratuity na kusan tun daga shekara ta 2012 har zuwa 2020 da wani abu. To zan so in ji yanzu wani hali ake ciki a
Ai shi matsalar fansho da sauransu, ai shi ba wai alkawali ba ne, abu ne wanda ana mana ana kan yi, ai kowa ma sani, ai buɗe take. In mutum bai an san fansho a unguwarsu, ya ga wanda ya an so fansho ne, Ya ga gratuity din shi, kuma ya ga waɗanda suka ansa, kuma ko ya ji labarin waɗanda suka ansa, kuma ba ƙarya ciki, kowa ya ga abun ga yana tafiya, kuma koyaushe ana kan tantancewa, idan an tabbata kuma za a sa mutum kuɗaɗen shi.
gratuity. To mai girma gwamna, gwamna ne na al'umma, amma daga cikin 'yan jam'iyyar PDP na ji waɗansu suna cewa ba a ansa 'yan wanka, 'yan wanka ba. Shin ku kuna jin tsoron 'yan wanka ne?
A'a, ba muna jin tsoron 'yan wanka ba ne. Kusan mahi yawancin siyasar jihar Zamfara, abin da ke lalata ta kakkane gwamnonin da suka gabata, abin da ya sa ka gaba su aiki, da mutum ya ci gwamna, ba abin da ya haƙaru ƙaru sai ga cewa me zai yi wanda zai sa ya nasara gaba. To abin da ka tunani yanzu da ya jawo ne, ya jawo ne, ya jawo ne, son kazan tare gaban zai yi nasara, sai mance da Allah da ya bashi nasara da sauransu. To shine sai shi ɓangaren mai daraja gwamna, party acting party chairman, ya dakatar da wannan issue na maganar wanka da sauransu. Irin mu 'ya'yan jam'iyya da muka wahala, muka yi gwagwarmaya, ga a zo a katantana bayan Allah da suka yi gwagwarmaya ba su da gwamnati, ga a ci amanar su, su su fara gano yadda ta tafiya, su samu abin da sun ka samu, abin da Allah ya ba su su samu. Bayan wannan kuma, idan an ka ce a anshi 'yan wanka, gwamnati za ta lalace, ayyukan da mai daraja gwamnati ke son yi ba za su samu ba. Hankalin shi, suna son su ɗauki hankalin shi ya koma harkar siyasa, kuma su haka nan suke so. Suna son a zo jihar Zamfara a kama harkar siyasa, duk wani aikin da ya ɗauko da alƙawalin da yamma talakawa, abin ya ƙi yiwuwa, sun ɗauki hankalin shi ɓangaren siyasa. To shine tunda shi mai ilimi ne, kaga ba irin sauran mutanen da aka yi ba ne misali, duk abin da ya kai lissahi yake da ilimi ya abun shi. To kuma ya fahimci wannan abin zai ɗauka mai hankali, abubuwan da ya ɗauko su ƙi yiwuwa. Ai kana ganin duk abin da zai za ka gan shi hankalin shi kwanci, ba wani abu da ka ta mai da hankali, duk abin da ya tsara zai za ka ga shi cikin nasara, ba ta damuwa. To saboda ai rashin ansa yan wanka ne, amma kuma idan lokaci ya yi, ai kaga ta ba a cewa ba a ansa dan wanka, bai yiwuwa.
Za a buɗe dama.
Za a ba da dama, insha Allah.
mai son ya shigo ya shigo.
Kamar yadda shi party chairman Lubbe ya faɗi, nan da shekara 2 ko zuwa 3 za a buɗe kuma kowa zai shigo insha Allah.
To tambayar da naka so in maka, honorable, duk da yake gashi kai sarkin waƙan mai daraja gwamna ne, kaga kenan kana cikin waɗanda ake jin maganar su. Zan so in ji ko akwai wata shawara da za ka iya ba gwamnatin ga taku wadda za ta ƙara baku nasara kai tsaye.
Eh, to shawarar da muke ba wannan gwamnati, akwai 'ya'yan jam'iyya, asalin shi party din misali. To yana da kyau gwamnati ta juya ma 'ya'yan jam'iyya, mutanen da suke gwagwarmaya. Wani ya yi gwagwarmaya ya ƙare, wani ya yi hasarorin dukiyar shi da sauransu, kuma an yi gwamnati, har yanzu Allah bai hukunce shi da samun wani abu ba, ko appointment ko wata kwangila ko me wanda zai taimaki kan shi kila ya mai da abubuwan da ya rasa. To ina kira ga gwamnati ta naɗa kwamiti a kowane ɓangare domin a zazzakulo mutanen da suka wahala, domin gwamnati ta san abin ta musu domin ta saka musu.
To duba da ƙarancin lokaci, masu kallon mu da sauraron mu, kuna tare da wannan shiri kai tsaye Wato shirin siyasa rigar 'yanci tare da Honorable wato Sanusi Aliyu Gadanga, kuma sarkin waƙan mai daraja gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, kuma ɗan takarar kansila, ko kuma in ce tunda an ce akwai lokaci, in lokaci yayi, amma dai mu yadda muke gani ga media, ɗan takarar kansila na Mayana. To zan so in ji ko akwai wani kira da zaka yi ga al'ummar jihar Zamfara na ganin cewa sun ci gaba da ba gwamnatin ku haɗin kai da goyon baya.
Eh, to alhamdulillah, kusan abin da nake son in kira ga al'umma, musamman ɓangaren sha'anin tsaro. Lamarin tsaro na kowa da kowa ne. Dole ne, wajibi ne sai mutanen gari sun taimaki jami'an tsaro wajen ba da bayanan sirri da sauran tona asirin dukkan ɓata gari. Dukkan abin da ka gani wanda kasancewa wannan bakon al'amari ne shigo a unguwarku ko a cikin garinku, to wajibi ne ka tuntuɓi hukuma mahi kusa gare ka domin a tona asirin waɗannan ɓata gari, domin hukuma ta kama su, ta bincike su, ta ji ina suka hito, ina sun ka dosa, domin in wani abu ne sun ka shiryo na ta'addanci, a yi saurin daƙile shi ba tare da wani abun nan ba. Dole ne mutane su ba gwamnati haɗin kai domin su taimaki kansu kuma su taimaki gwamnatin jihar Zamfara.
To magoya bayan ka masu yin fastocin ganin cewa ka yi nasarar takarar da kake yi ta kansila, su kuma me kake da sako gare su?
To saƙona koyaushe gare ga magoya bayana da masoyana masu fata alheri, ina godiya, duk da ni ba ni ke neman in yi takara ba da sauransu, duka fatan alheri ne masoya ke yi na ganin kila abubuwan da na kai ko kuma abubuwan da na yi ga gwamnati tun kamin farkon siyasa mai daraja gwamna, har Allah ya kaddare mu ya ci zaɓe. To mutane suna ganin irin abubuwan da na yi, irin jajircewar da na yi, irin sadaukar da rayuwata da na yi, da ƙalubalen da na ta fuskanta na hare-haren ta'addanci ga 'yan adawa a kowane lokaci. To shine mutane kila suke ganin ko wannan jajircewar da wannan abubuwan, kila ga wata hanya nan da za a iya yi, zan iya nema da sauransu. To shine da suke fata alheri. To ina godiya ga masu man fata alheri, Allah ya saka mu kowa da alheri. Ina godiya akan wannan.
To duka-duka ƙarshen wannan shiri na siyasa rigar 'yanci wanda ya anshi bakuncin matashin dattijo, wato Honorable Sanusi Gadanga, sarkin waƙa. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo muku kai tsaye, wato Uzairu UZ da kuma Mubarak Musa Kalla, sai ni jagoran shirin nake cewa Bello Hassani, nake cewa sai wani lokaci. Muna godiya.
Masha Allah.
Honorable. Yayi yayi.
MD, MD.
Yayi 15.
Ai biyan 15.
Bai 15.